Ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya ce gwamnati ba za ta dara ido ba a riƙa salwantar da rayukan al'umma. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashin Shatima ya yi ma masarautar Kano ta'aziyya a bisa rasuwar Galadiman Kano. Za a gina titi mai tsawon kilomita 24 tare da dasa masa itatuwa don kauce ma ɗumamar yanayi a jihar Katsina. Masu kallo, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin wadda ni Shehu Abubakar zan karanto labarai. A haka nake cewa salamu alaikum. Mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima ya yi ma iyalan marigayi Galadiman Kano Alhaji Abbas Sunusi ta'aziyya. Kashin Shatima ya ce rashin Galadiman Kano musamman a masarautar Kano ba ƙaramin rashi ba ne. Mataimakin shugaban ƙasan ya jaddada buƙatar da ke akwai ga Galadiman Kano, inda yake bayyana cewa ya taka muhimmiyar gudunmuwa musamman ta fuskar addini da kuma masarauta a ƙasar Hausa, yadda za a daɗe ana tunawa da shi. Wakilinmu Abdullahi Mustapha na da ci gaban labarin.
A yayin isowarsa filin jirgin saman Malam Aminu Kano, mataimakin shugaban ƙasan Kashim Shettima ya samu tarba daga gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da manyan jami'an gwamnati. A gidan marigayi Galadima kuma, mataimakin shugaban ƙasar ya bayyana shi a matsayin uba kuma ɗan kishin ƙasa wanda ya rayuwa a barkoyi kuma ya bar baya mai kyau. Shettima ya bayyana marigayi Galadima, wanda ya riƙe mukamai daban-daban tsawon shekaru 66, a matsayin wani gwarzo wanda rasuwarsa ta kasance wata babbar rashi ga ƙasar nan.
Mu ga iyalan shi marigayi Galadiman Kano da gwamnatin Kano da al'umman jihar Kano. Allah ya sa ya huta.
Ya kira ga shugabanni da su manta da bambancin siyasa, su haɗu su magance damuwar da jama'a ke da ita, musamman matsalolin tsaro da na tattalin arziki.
Don Allah ina so in ba ku haƙuri, sake haƙuri. Mu gafarci juna, ku rungumi juna. Don a nan duk kun fi ni, yawanci kun fi ni shekaru.
Gwamna Abba Kabir Yusuf da Sanusi Abbas Sanusi, wanda shi ne ya magana a madadin iyalan marigayin, sun bayyana godiya ga mataimakin shugaban ƙasa saboda wannan ziyara da kuma taya su alhinin wannan rashi da suka yi. Abdullahi Mustapha, labaran NTA.
Ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya ce gwamnati ba za ta zira ido ba ta riƙa ganin ana halaka al'umma waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Ministan ya bayyana haka ne a lokacin da ya ziyarci al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Baso da ke jihar Filato, inda ya jaddada buƙatar da ke akwai na ba da tabbacin cewa gwamnatin Najeriya za ta yi dukkanin mai yiwuwa don ganin ta daƙile irin waɗannan har-haren ta'addancin. Wakilinmu na da ci gaban labarin.
A yayin wannan ziyara, ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya yi ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka rasa rayukansu tare da jaje ga waɗanda suka samu raunuka a yayin wannan hari. Ya jaddada mahimmancin yin aiki domin kawo ƙarshen wannan matsala ta tsaro a wannan yanki. Ministan ya samu rakiya na babban sakatare a ma'aikatar ta tsaro, Ambasada Gabriel Tanima Aduda, wanda kuma ya samu tarba na babban kwamandan runduna ta uku ta sojin Najeriya, Major Janar Folusho Oyelola. Ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya bayyana ƙuduri da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake da shi na kawo ƙarshen matsalar tsaro, inda bayyana cewa shugaban ya damu matuƙa da ƙalubalen tsaro da ake fuskanta a jihar Filato, inda ya ba da umarnin tabbatar da cewa an gano waɗanda suke iza wannan hare-hare domin ganin an gurfanar da su, doka ta yi aiki a kansu. Ya bayyana cewa babban kwamandan runduna ta uku ta sojin Najeriya da sauran jami'an tsaro na aiki tuƙuru domin kawo ƙarshen wannan matsala. Yana mai ba da tabbacin cewa da yardar Allah za a shawo kan wannan matsala. Ma'aikatar ta tsaro da kuma gwamnatin jihar suna aiki tare domin aiwatar da dukkan tsare-tsare da za su taimaka wajen samun nasarar wannan matsala. A don haka ministan ya yi kira ga shugabannin al'ummomi da su taimaka wa jami'an tsaro ta hanyar ba su bayanan sirri da zai taimaka wajen kama masu iza wannan matsala ta matsalar tsaro, inda ya buƙaci al'umma da su yi haƙuri kuma su ci gaba da gudanar da harkokinsu na yau da kullum. Ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar Ya bayyana cewa gwamnati na ci gaba da bakin ƙoƙari domin kawo ƙarshen wannan matsala ta tsaro. A don haka ya buƙaci al'umma da su gaba da taimakawa da addu'o'i domin ganin an kawo ƙarshen matsalar. Ƙarshen rahoton kenan.
Gwamnatin jihar Katsina za ta gina wani titi mai tsawon kilomita 24 gami da dasa masa itatuwa domin a magance kwararowar hamada a jihar Katsina da ma arewacin Najeriya baki ɗaya. Wakilin namu Awal Halliru na da ƙarashin rahoton.
Titin Eastern Bypass mai tsawon kilomita 24 wanda a halin yanzu ake gina shi zai kasance na farko da zai ci gajiyar wannan shirin. Za a aiwatar da dashen itatuwa a farkon damuna don tabbatar da tsirar dashen domin samar da inuwa da rage hayakin carbon. Haka kuma jihar ta ƙara yawan kuɗaɗen da za a samu a gasar sauyin yanayi ta sallah, inda manyan waɗanda suka yi nasara za su samu takardun shaida a wani babban taro da za a yi a Abuja, inda za a ƙaddamar da ajandar ci gaban shirin haɓaka dashe na Katsina Green Growth Agenda. Wannan shirin dai ya yi daidai da ƙudurin gwamnatin jihar Katsina na tabbatar da ɗorewar muhalli da kuma ɗaukar matakan da suka dace kan sauyin yanayi. Auwal Hallaru, labarin NTA.
Ƙungiyar mata 'yan jaridu reshen jihar Katsina sun buƙaci a yi ma wata yarinya adalci a bisa cin zarafinta da aka yi, wanda wani jami'in hukumar Hisba ya yi a farfajiyar hukumar Hisba da ke birnin Katsina a ranar 15 ga wata na wannan shekara ta 2025. Wakilin namu na da ƙarashin labarin.
Ƙungiyar mata 'yan jaridan wato Nawoj ta yi Allah wadan ne biyo bayan cin zarafin wata mata a shalkwatan hukumar Hisba da aka yi a ranar 15 ga watan Maris na wannan shekara, inda ta bayyana cewa wannan ƙarara na nuna yadda ake cin zarafin mata, wanda kuma lalle akwai buƙatar a tabbatar da an yi adalci wajen bin kadin al'amarin. Ƙungiyar ta nuna cewa wannan irin cin zarafi na mata ba zai yiwu ba wai bindiga a ruwa. A don haka ta yi kira ga gwamnati da ta bincika lamarin tare da tabbatar da cewa waɗanda ke da hannu an gano su tare da hukunta su. Ƙungiyar ta bayyana cewa a matsayinta na ƙungiya mai rajin kare haƙƙoƙin mata a cikin al'umma, a don haka sun bayyana buƙatar ganin an bi kadin al'amarin yadda ya kamata domin ganin cewa an tabbatar da adalci a bisa wannan mata da aka ci zarafinta. Ƙungiyar ta yi kira ga hukumomin gwamnati da su ɗauki matakai domin kare afkuwar haka a nan gaba ta hanyar hukunta waɗanda ke da hannu wajen faruwar wannan al'amari. A don haka ƙungiyar ta yi kira ga gwamnatin jihar Katsina ta ƙara ƙaimi a ƙoƙarin da take yi wajen yaƙi da cin zarafin mata da sauran al'umma. Ƙarshen rahoton kenan.
Hukumar bayar da agajin gaggawa ta raba kayan abinci ga iyalan nan wanda rikici ya ratsa da su a ƙaramar hukumar mulki ta Jahun da ke jihar Jigawa. Tallafin kayan abincin da ya hada da shinkafa, masara, man girki, taliya da sauran makamantansu. Wakilinmu Awal Muhammad Kazaure na da ci gaban labarin.
An rasa rayuka kuma an lalata hanyoyin samun abin rayuwa bayan rikici da ya ɓarke tsakanin manoma da makiyaya a Miga da Jahun. An lalata gidaje da gonaki, lamarin da ya bar ɗaruruwan iyalai cikin buƙatar gaggawa. A haɗin gwiwa da hukumomin yankin, hukumar NEMA ta raba buhuna 300 na kayan abinci, ciki har da shinkafa, masara, taliya da man gyaɗa da iyalai 60 da rikicin ya shafa. Kowane iyalan wanda aka rasa ya samu ƙarin tallafi domin taimaka musu su farfaɗo da rayuwarsu.
In wani ya kawo labari, kafin a zartar da hukunci a bincika, a tabbatar da gaskiyarsa. Amma idan ba a tabbatar ba aka ɗau mataki, to za a zo ana da na sani. Domin wannan abin da ya faru da za a iya hana shi. Amma abin da ya faru mu ɗauke shi a ƙaddara.
Allah ne kaɗai zai iya mayar maka da abin da ka rasa, ɗan adam bai isa ya mayar maka ba. To amma a wannan na a taimaka ne a ɗan hafa rayuwa, saboda haka ba muna ganin ba abin da ya fi zaman lafiya daɗi, mutane su guji duk wani abu da zai tayar da hankali.
Da inda za mu zauna mu noma, mu kiwo, mu zauna a cikin mutunci sai wannan wajen. Saboda haka kada mu bari fitina ta shigo cikinsa yadda zaman lafiyar mu zai kauce. Muna fatan Allah ya tsare mu, Allah ya zaunar da mu lafiya.
Hukumomin tsaro da shugabannin gargajiya ne suka jagoranci rabon kayan domin tabbatar da adalci. A halin yanzu ana samun karɓuwa Da ci gaba a ƙoƙarin samar da zaman lafiya tsakanin manoma da makiyaya. Yayin da ake kai tallafi ga waɗanda abin ya shafa, babban ƙalubale shine yadda za a magance tushen rikicin domin gina makoma mai inganci ga jihar Jigawa. Awal Muhammad Kazaure, labaran NTA.
To a dakace mu domin amshi ɗan takaitaccen saƙo.
Shin kana buƙatar yi ma mota ka garan bawul ko yi mata wasu 'yan gyare-gyare ko kana buƙatar sayan sabuwar mota? To albishirinka, kamfanin da ke gyaran mota na Auto Beauty Service ya ƙware wajen warware dukkanin wata matsala da ta shafi motarka. Domin sun tabbatar da cewa motarka ita ce ƙimarka. Suna da ingantattun kayan gyara da ƙwararrun ma'aikata da suka ƙware wajen warware dukkanin wata matsala da ta shafi mota. Tun daga 'yan gyare-gyaren yau da kullum zuwa manyan gyare-gyare da za su dawo da motarka cikin hayyacinta. Babban burinsu shine gamsar da abokan hulɗarsu da taimaka musu wajen ganin sun mallaki motar da suke buri. Hanzarta zuwa babban ofishinmu domin shawo kan dukkanin wata matsala da ta shafi motarka, ko ka tuntuɓe mu a wannan lambar waya, wato 08035892688 ko 08099278020, ko adireshinmu na yanar gizo autobeautyservice@gmail.com. Auto Beauty Service, wurin da ya kamata ka kai motarka domin dawo maka da ita tamkar sabuwa.
A wannan biki na Easter, ku samu rubin farin ciki, rubin nishaɗi da rubin jin daɗi tare da sabuwar garaɓasar ruɓanyawa ta Star Times Double Double Upgrade Promo. Domin more wannan rubin garaɓasar, ku sayi tsarin Nova a wata 2, inda za ku mori tsarin Classic har na wata 2. Idan kuka sayi tsarin Basic na wata 2 kuwa, za ku mori tsarin Super Bouquet har na wata 2. Idan kuka sayi tsarin Classic na wata 2, za ku mori Super Bouquet na wata 2 tare da ƙarin alakoran kwana 7. Idan kuka sayi tsarin Super, shi kenan za ku samu ƙarin garaɓasar wata 2 kyauta tare da tsarin alakoran wasu kwanaki 15. Ku mori manyan wasannin kwaikwayo masu dogon zango kamar su Hands on the Dream Season 1 da harshen Yoruba, Gangs of Manila da sauransu. Ku mori kuma fitattun fina-finan La Liga da Bundesliga kai tsaye har ma da ƙarin wasu. Wannan garaɓasar ta ƙunshi masu antena da dish baki ɗaya. Garaɓasar za ta fara ne daga 15 ga watan Afrilu zuwa 30 ga watan Mayu shekara ta 2025. Ku sayi kati yanzu, kada ku bari damar ta wuce ku. Akwai sharuɗa da ƙa'idoji. Star Times, more rayuwar zamani.
Kada a shafa, labarai da rahotannin suna zuwa muku daga sashen labaru da al'amuran yau da kullum na NTA Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma labaran za su ci gaba. Shugaban majalisar malamai ta ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Al-Sheikh Sani Yahaya Jingir, ya kaddamar da wani sabon masallacin Juma'a na Buhari Dan Shehu da ke garin Sokoto. Wakilinmu Aliyu Muhammad Kawaye na da ƙarshen rahoton.
Wannan shi ne shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna mai hedikwata a Jos, Sheikh Sani Yahaya Jingir, yake kaddamar da masallacin Buhari Dan Shehu da titin nan Sokoto. Shi dai masallacin na Buhari Dan Shehu yana ɗaya daga cikin masallatai 105 waɗanda 65 daga cikin su masallatayin Juma'a ne waɗanda gwamnatin jihar Sokoto ko dai ta gyara ko kuma ta sake fasalin su don tabbatar da samun kyakkyawar wurin ibada ga al'ummar musulmi. Gwamna Ahmad Aliyu, wanda ya zayyano wasu daga cikin muhimman ci gaba da gwamnatinsa ta samu ta ɓangaren kyautata jin daɗin malamai da sauran masu kula da addini, haɗi da sake fasalin wuraren ibada, ya sake jaddada ƙoƙarin gwamnatinsa na bunƙasa harkokin addinin musulunci.
Ba wasu kuɗi da za su yi yawa a faɗin jihar Sokoto domin kashe su ga inganta addinin Allah. Babu wata suka ko kuma wata fargaba da wani abu da muke gudun ya dawo game da sukan mai suka ko wata magana ga abin da ya shahi kashe kuɗi ga abin da ya kai ga ƙarfafa kalmar Allah a faɗin wannan jiha. Wannan za mu yi amfani da wannan lokaci da Allah ya ba mu, za mu yi amfani da takaitaccen damar da muke da ita mu ga cewa wannan shimfiɗa da aka yi a wannan birni na Sokoto ga waɗanda suka yi jihadi suka kafa addinin Allah ba a watsar da ita ba.
Da yake kaddamar da masallacin, Sheikh Sani Yahaya Jingir ya kawo tarihin gwagwarmaya da waɗanda suka kafa daular Usmaniya suka yi wajen bunƙasa da kuma yaɗa addinin musulunci a wannan ƙasa. Ya bayyana ayyukan gwamna Ahmad Aliyu ta ɓangaren kyautata ma addini da cewa ba a taɓa ganin irinsu ba. Kana ya kira ga matasa da su ƙara himma wajen neman ilimin addini da na zamani. Sauran da suka yi magana a wajen taron sun yi ba gwamnatin da gwamna Ahmad Aliyu ke jagoranta bisa ƙoƙarinta na bunƙasa harkokin addinin musulunci musamman, kana da bunƙasa sauran fannoni na ci gaba a faɗin jihar gaba ɗaya.
Fannona daban-daban mai girma gwamna ya taimaka, muna roƙo Allah ya saka mai da alkhairi, Yanzu wannan masallaci na cikin masallatan da aka ba miliyan 4-4, ba don komai ba, domin su kula da in golobe ya lalace, in fanka ta lalace, a kula da tsaftar toilet, a kula da sharan masallatai. Don haka yanzu gwamnati ta biyo masallatai, tabbas sun yi tsafta, amma masallatai gwamnati ta ba da duk abin da ake buƙata. Miliyan 4 cikin wata 8 don ɗaya a yi shara, a gyara wuta, a gyara kaza.
Suna biye da irin ƙoƙarinka da jajircewarka da kake yi na ganin an addinin musulunci ya ɗaukaka, ya haskaka a wannan jiha tamu. Muna roƙon Allah shi saka maka da alkhairi.
Mabiya addinin Kirista a jihar Kebbi sun buƙaci mabiyansu da su so juna a bisa koyarwar nan ta Yesu Kiristi. Shekunan malaman ne na jihar Kebbi su ne suka jaddada haka a lokacin da ake gudanar da shagulgulan bikin Ista a jihar Kebbi. Wakilinmu Jafar Yusuf Illo na da ci gaban labarin.
Kamar sauran Kiristoci a faɗin duniya, bukukuwan Ista wani muhimmin al'amari ne ga al'ummar Kirista da ke babban birnin jihar Kebbi. Mabiya addinin Kirista suna taruwa domin su tuna da tashin Yesu Kiristi daga matattu, kuma suna bayani akan ma'anarsa da kuma bangaskiya ga hakan. Tarukan tunawa da koyarwar Yesu Almasihu yana jaddada ƙauna, tausayi da kuma gafara.
So we believe today that Christ has resurrected is also an opportunity for us to help people around us.
Ganin cewa Yesu Almasihu ya tashi daga mutuwa a irin rana mai kamar ta yau, wannan dama ce da za mu yi taimakekeniya a tsakanin junanmu.
You understand? If you can hear him very well when he was preaching.
Saboda mun san cewa akwai Kiristoci, akwai Musulmi, kowa dai ya bi ya yi hakan da ya kamata. Shi ne kira Kiristoci su zama kam cikin garin birnin Kebbi, kuma birnin Kebbi garin mu na muna da mutane da yawa, muna da Yorubawa, muna da Hausawa, muna da Dakarawa wanda kuma Christian kuma duk namu na.
Rabaran Ayuba Kanta da shine shugaban ƙungiyar Kiristoci na Najeriya wato CAN reshen jihar Kebbi ya gabatar da saƙon kira ga mabiya addinin Kirista da su yi koyi da koyarwar Yesu Almasihu.
So mu ji tsoron Allah, bin dokoki na Ubangiji da bin tsari na dokoki na ƙasa. Idan muka bi wayannan, za mu ga cewa za mu yi abubuwan da ya kamata wanda Ubangiji zai ji daɗin mu, jama'a kuma wayanda muke wakilta ko kuma wayanda muke da haƙƙi a kansu, za mu yi abin da ya kamata, Allah zai ji daɗin mu kuma ya sa mana albarka.
Ya kuma ja hankalin al'ummar Kiristoci da su yi addu'a zaman lafiya da haɗin kai da ci gaban jihar Kebbi da kuma ƙasa baki ɗaya. Daga birnin Kebbi, Jafar Yusuf Ilo, labaran NTA.
A wani labarin kuma, mabiya addinin Kirista an buƙaci su zama masu gaskiya da riƙon amana. Wakilin namu ya mana duba ya haɗa mana rahoto na musamman, ga yadda rahoton ya kasance.
Ranar Lahadi ta Ista rana ce mai matuƙar muhimmanci a cikin addinin Kirista. Tana nuna nasarar Yesu Almasihu a kan zunubi da mutuwa. A cocin Anglican da ke Kafanchan, limamin cocin ya jaddada tashin Yesu Almasihu daga matattu a matsayin wani ƙarfin bege da ceton rai, da kuma tunatarwa cewa koyaushe akwai yiwuwar sabon rayuwa a kowane irin hali.
Akwai albarku wanda tashiwan Yesu ya kawo mana, kuma ko da yake muna fuskanta damuwoyi a matsayinmu masu bi, amma begenmu shine ko a wannan duniya mun sani cewa akwai albarku wanda za mu samu. Ko ba mu samu a nan duniya ba, muna da bege cewa a duniya mai zuwa ko kuma a sama za mu samu rai, rai na har abada.
A cocin Evangelical Church Winning All, limamin cocin ya bayyana cewa Ista dama ce ta yin tunani a kan ɗabi'u, dangantaka da kuma kusanci da Allah, la'akari da sadaukarwa da ƙaunar da Yesu Almasihu ya nuna ta wurin ba da kansa domin ceton ɗan adam.
Mu yi rayuwan da ya dace, rayuwan da zai sake jawo mutane zuwa ga Yesu Almasihu, rayuwan da zai kawo mutane domin shiga ɗaukakar Ubangiji Allah, wato mulkinsa na har abada.
Ya ƙara da cewa wannan lokaci na Ista yana kuma tunatar da Kiristoci muhimmancin gafara, ƙauna, sadaukarwa don zama Kirista na gari. Ƙarshen rahoton kenan.
To yanzu kuma sai fagenmu na labarin wasanni tare da abokin aiki na Aibidu Inusa.
Katsina United Junior za ta kara da Junior Ɗanburam ta garin Daura a wata fafatawa ta gasar Nationwide ta 'yan aji na ɗaya. Za dai a buga wannan wasa ne a filin wasa na Sani Abacha da ke birnin Kano a ranar Laraba, za kuma fara wasan ne da ƙarfe 8 na safe. A wani labarin kuma, Katsina United sun fita daga gurbin gajiyayyu na gasar Lig ɗin ƙwararru ta ƙasa biyu bayan ragargazar Abia Warriors da suka yi da ci 5-1 a wasan mako na 34 wanda aka buga a ranar Asabar. Yanzu dai Canji Boys ɗin na matsayi na 13 a teburin gasar da maki 44. A sauran wasannin da aka buga a ranar Asabar ɗin kuwa, Lobi Stars ta yi rashin nasara a gida da ci 4-2 a hannun Enugu Rangers, a daidai lokacin da Enyimba ta doke Kano Pillars da ci 2-1. A ranar Lahadi kuwa, Bayelsa United ta riƙe Niger Tornadoes da ci 1-1. Shooting Stars ta yi rashin nasara a gida a hannun masu jagorantar gasar wato Remo Stars da ci 1 mai ban haushi. A sauran wasannin da aka buga a ranar Lahadi kuwa, Plateau United ta doke Akwa United da ci 1 mai ban haushi, daidai lokacin da Rivers United ta doke Sunshine Stars da ci 1-0. Haka zalika, Nasarawa United ta riƙe Bendel Insurance da ci 1-1. Daga Katsina, Abidu Inusa, labarun NTA.
Muna ɗauke da labaran ƙasashen waje tare da Mustapha Mai Darasu zai karanto mana. Mustapha Mai Darasu, idan ka shirya, gare ka.
Madalla Shehu Abubakar, ga labarun ƙasashen ƙetare wadda ne Mustapha Mai Darasu zan gabatar. Ƙasar Rasha ta kai wasu hare-hare ƙasar Ukraine ta hanyar amfani da jirgi mara matuƙi duk kuwa da yarjejeniyar tsagaita wuta na wucin gadi. Wannan labarun da ma wasu kamar yadda wakilinmu ya haɗa mana. Bayan ƙarshen zaman lafiya na lokacin Ista da Rasha ta ayyana, an sake fara hare-haren jirage mara matuƙa da makamai. A daren da ya gabata ne Ukraine ta ce Rasha ta ƙaddamar da hare-hare da jirage mara matuƙa har guda 96 da makamai uku. Rundunar Sojin Sama ta Ukraine ta ce an harbo jirage 89 daga cikinsu. Ma'aikatar Tsaron Rasha ta tabbatar da cewa faɗa ya ci gaba duk da cewa sun ce sun kiyaye zaman lafiya duk da cewa sun amince da yarjejeniyar tsagaita wuta ta wucin gadi wadda a halin yanzu aka karya ta. Cocin Vatican ya sanar da rasuwar shugaban majami'ar Katolika na duniya Fafaroma Francis yana da shekaru 88 a duniya. A shekara ta 2023 ne cocin ya zaɓi Fafaroma, wadda asalin sunansa shi ne Cardinal Jorge Mario, a matsayin wadda zai jagorance ta, bayan saukar Fafaroma Benedict daga kan muƙami. Fafaroman ya rasu ne bayan fama da doguwar jinya inda a baya ya shafe makonni a wani asibiti inda aka bayyana cewa yana fama da sanyin haƙarƙari mai tsanani. A lokacin da aka naɗa shi a Fafaroma, ana kallon Francis a matsayin mai sassaucin ra'ayi. Ya yi ƙoƙarin sassauta ra'ayin cocin kan abubuwan da suka shafi rabuwar aure da auren masu jinsi ɗaya, sannan kuma ya yi ƙoƙarin ganawa da jagororin wasu addinan na daban, sai dai bai yi ƙoƙarin sauya koyarwar cocin ba na asali. Akasarin shekarun jagorancinsa, cocin ya sha suka kan zarge-zargen cin zarafin yara ta hanyar lalata, inda ya yi kira da a ɗauki mataki mai ƙwari wajen magance batun rufa-rufa. Sai dai wasu na ganin cewa bai yi abin da ya dace ba wajen ganin an hukunta malaman Katolika da aka samu da cin zarafin yara. Ƙarshen labarun kenan, Shehu, gare ka.
To madalla Mustapha Mai Darasu, sai kuma fage mana hasashen yanayi.
Duka duka abin da ya sawa kenan a labaran namu na daidai wannan lokacin, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za ku ga mu ɗauki tare da wasu sababbin labarai da rahotanni wanda za su zo muku daga sashen labaru da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na ƙasa da ke babban birnin tarayya Abuja, wato NTA Hausa. Ni Shehu Abubakar nake addu'a Allah ya mana arzikin mu kwana lafiya.